Me yasa kike karan mijinki?
Saboda ba adali ba ne ba.
Kamar ya ba adali ba ne?
Idan har aka zai yi min adalci akan wani al'amarin, wallahi ba makawa sai na ɗauki doka a hannuna.
Me kike nufi da cewa za ki ɗauki doka a hannunki?
Ya mai girma mai shari'a, wallahi idan ta kuskura ta aure mijina, wallahi sai na kashe ta. Kuma wallahi shi ma sai na kashe shi. Sannan duk wanda ya goyi bayan wannan cin amana, to wallahi sai na hukunta shi. Duk wanda kuma ya ɗauki magana ta a matsayin barazana, to wallahi ya yi ganganci. Wallahi na rantse da Allah yana aiwatar da duk abin da na faɗa. Matuƙar kotun soyayya ba ta min adalci ba.
Waɗannan su ne dalilin da ya sa ba kya so mijinki ya auri Sailu ba?
Ƙwarai kuwa, wannan su ne manyan dalilai na.
Hajara, har yanzu dalilanki ba su ci karau da abin da shari'a ta shar'anta akan namiji ya ƙara fiye da aure ɗaya ba.
Ban dami da ya auri duk wacce yake so ya aura ba, ya mai girma mai shari'a. Ni Sailu ba ce ba na so ya aura, ya mai girma mai shari'a.
Saboda me?
Saboda hatsarin ta ko ya fi na bakin shiɗani.
Amma nake ga bai kamata ki damu ba, saboda idan ya auro ta ai ba akan ki za ta zauna ba. Sannan kowace a cikin ai da halinta za ta zauna.
Ya kamata ki dawo hayyacinki. Kishi ba hauka ba ne.
Kenan maganganun matarka baka ɗauke su a matsayin gaskiya ba.
Ko da da gaskiya a ciki, to ƙari ya fi da yawa.
Magana ta gaskiya, soyayyar ta kama ni tun kafin mijina ya rasu.
Kai, kenan ma san kina da aure.
Na san babu wanda ya san wannan magana, Sailuba ita ce wadda ta kashe mijinta.
Wace hujja kike da ita?
Kowa yana tunanin yaya na mutuwar fuji'a yayi, amma guba ta ciyar da shi ya ce mutu.
Da gaske ke kika kashe shi?
Eh, haka ne.
Kotun soyayya, soyayya.